Ta faru kuma za mu ƙara yaɗawa. Yanzu dai ga shugaban ƙasan wato America ya kira shugaban ƙasan Russia a waya a su tattauna akan wannan faɗan da ake tsakanin wato Ukraine da kuma Russia, wanda kuma da ya kira shugaban ƙasar Russia sai ji magana ba daɗi, wanda ma yake ganin kamar wannan magana ma kamar da direct ana yi ne da shi, wanda kuma aka fito zahir aka nuna gaskiya dama shugaban ƙasan Russia da America yake faɗa, ba da Ukraine ba, saboda Ukraine, America na cikin wanda take ɗore musu ginda, take ba su makamin cewa ta yaƙa wato ƙasan Russia kenan. To abu da yasa ni ma nake wannan bidiyon shine dan ga shugaban ƙasar Russia ya ce mutane da yawa, ƙasashe da yawa su fara kulle wato border su, saboda akwai abin da ke zuwa nan gaba na tashin hankali. Sannan kuma yana ƙara jaddadawa cewa duk ƙasar da take taimaka ma wato ƙasar Ukraine, ita ma tana cikin bala'i, saboda duk ƙasar da ta taimaka ma Ukraine akan kai ma wato ƙasar Russia hari, baƙiyinsu ne. Wanda ya ja ce kuce shi kuma yanzu gashi kuma naga shugaban ƙasar America hankalin shi a tashi, amma kuma ba ya nuna ma ya fito fili ya nuna ba da, amma tabbas da ya nuna ma mutane kuma ya rubuta cewa shugaban ƙasar Russia ba dama, duk da ma ya kira shi a waya amma bai ga wani abin ci gaba ba. Sannan kuma muna nan muka ƙara jin labari wato yanzu America don munafincin ta sai ta je ta haɗa kai da wato Japan, ta haɗa kai da wannan ƙasan India da sauran wasu ƙasashen, su haɗa hannu wato a tuge China akan sayar musu da wani kayayyakin business ko kayayyakin wani abubuwa dai nasu, wanda duk America ne ke haddasa wannan abin. Tana so ta ɗibo alliance. An daɗe ana so a shiga China amma an rasa ta ina. America kuma kenan tana so ta shiga China, balle ta san sirrin China, ta san ta yaya za ta fara kai ma China hari, amma har yanzu nan ta ƙi bi, sai ta fara bin gefe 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 dan kawai ta samu ta shiga wato China. Amma duk da haka dai har yanzu ba samu nasara ba. Kuma kasan Israel ta fito tana cewa ita fa ba tsoron Iran take ji ba fa, kuma gara Iran ta biya hankali dan wani shirin da suke ma Iran, gara ma su biya hankali su miko mai sunan shi makaman su su fito da shi, su nuna ma duniya cewa su sun yi surrender. Amma kuma su kasan Iran kamar suna taurin kai. Ba taurin kai ba ne zai ja musu asaran rayuka ne da wasu abubuwa. Abin da kasan wato Israel ta fito take faɗi kenan, cewa ya kamata tun yanzu Iran ta fito ma duniya ta ce ta yi surrender, amma kuma Iran ta ce ina. Sannan kuma muka ga labarin cewa gashi yanzu kasan Iran, ko in ce shugaban kasan Iran sun ya bada oda, yanzu gashi an ce an yi hacking satellite ɗin kasan Israel, wanda duk wani makaman da za a tura ma wani kasa ko kusa da wato Iran, ta wannan wurin ne suna using wannan satellite ɗin nan da GPS ɗin wurin su tura ma mutum hari ko wani mai sun. To yanzu gashi an yi disconnecting, an yi hacking nashi, wanda ya tada musu da hankali. Sannan kuma gashi kuma wato shugaban ƙasar Israel ya fito yana warning wato wasu sauran ƙasashen Europe da wasu sauran kamar su Ingila cewa su bi a hankali don irin makaman da wato kasan Iran suke turawa, wato makamai ne wanda ma ba wai an yi ta ba ne wai don ta soka Israel, ko an yi ta ne don ta yi tafiya zuwa wani ƙasashe daban. Saboda in kuka duba irin makaman da kasan Iran ke tura, ba makaman irin kasa ɗaya ba ne, an yi shi ne da duk wani kasan da ke gefen wurin. It can travel fast. Abin da in kuka duba sama za ku ga nasa yana tafiya ne, wanda makaman da in aka sake wannan missile mai zuwa ne, ba kaman ba wuri ɗaya aka tura shi ba, yana so ne ya dinga tafiya, wanda ya tada musu da hankali. Ku jama'a, me kuke gani? Allah ya samu dace. Ko ya faɗi aka cin bakin shi, amma dai ga abin da ke faruwa yanzu nan kuma takaici.
Wato a ranar yau ministan tsaron ƙasar Isra'ila, wato Israel Katz, ya bayyana cewa suna yin shirye-shirye tare da haɗin gwiwar sojojin sama da na ƙasa na ƙasar Isra'ila don ganin sun murƙushe dukkan wata barazana daga birnin Tehran, wato Iran, na yiwuwar ƙara kai musu wani farmakin zuwa nan gaba. A ɓangare guda, shugaba Trump na ƙasar Amerika ya ayyana cewa hare-haren da ya kai ƙasar Iran sun tilasta wa mahukuntan Iran rugowa gurin ganin an buɗe ƙofar tattaunawa tsakaninsu da Amerika, zargin da su kuma mahukuntan Iran sai karyata shi a baya-bayan nan. A ɓangare guda, shugaban ƙasar na ƙasar Amerika, wato Donald Trump, ya ayyana cewa zuwa yanzu awanni 12 suka rage wa ƙasar Palestine, wato yankin Gaza, mutanen Hamas, ko dai su amince da sharaɗin tsagaita wuta na tsawon kwana 60 wanda ƙasar Isra'ila ta amince da shi tun a farkon wannan makon, ko kuma su fito su ayyana a hukumance. Assalamu. Ministan tsaro na ƙasar Isra'ila, wato Israel Katz, ya fito ya bayyana cewa suna yin wani babban shiri don ganin cewa sun murƙushe dukkan wata barazana ta ƙara yiwuwar kai musu farmaki da ƙasar Iran. Ministan tsaron da ya fito ya faɗi wannan magana ne sakamakon yaƙin da ya gudana tsakaninsu da ƙasar Iran na kwanaki 12, inda ya ce a halin yanzu suna shirye-shiryen ganin sun samu ikon sarrafa sararin samaniyar yankin Tehran, yadda za su girgiza ƙasar, yadda ko da nan gaba aka ce wa ƙasar Iran ta kai ƙara kai wa ƙasar Isra'ila hari, sai ta yi shayin aiwatar da ƙara kai wa Isra'ila hari a nan gaba. Sai dai a ɓangare ɗaya, shugaba Trump na Amerika ya bayyana cewa hare-haren da ƙasar Isra'ila da ƙasar Amerika ta kai zuwa guraren da ake sarrafa nukiliya na ƙasar Iran sun tilasta wa ƙasar Iran tare da mahukuntanta yin fita cikin hanzari domin ganin kiraye-kirayen hanyoyin da za su bi domin tattaunawa da shugaba Trump, ganin an zauna an cimma hanyoyin da za a sulhunta. Sai dai ba da jimawa ba da fitar wannan rahoto, ministan wajen ƙasar Iran, Wato Abbas Araghchi, ya fito ya watsi da zargin, inda ya ayyana shi a matsayin tsagwaron ƙarya na furta abin da bai faru ba. Sai dai a ɓangare guda, shugaba Trump din ya ayyana cewa a halin yanzu ya bawa mahukuntan Hamas, wato dakarun ƙungiyar Hamas, awanni 24 na su fito su ayyana amincewarsu da ƙwarya-ƙwarya ƙudurin tsagaita wuta na kwana 60. Sai dai tun a karan baya fa ƙungiyar ta Hamas ta sha yin watsi da wannan yarjejeniyar ta tsagaita wuta, in ta kira ta a matsayin wani abu na rashin adalci, biyo bayan ana sa cewa za a tsagaita wuta na tsawon wasu 'yan kwanaki ne, amma ba a bayyana cewa za a kawo ƙarshen yaƙin da ba da ikon shigar da dubunnan motocin agaji zuwa zirin na Gaza, tare da sakin dukkanin fursunonin Falasɗinawa da kawo ƙarshen yaƙin a hukumance, inda suke furta hakan cewa a matsayin matakan da shugaba Trump ya ɗauka na kawo ƙarshen yaƙi na tsawon iya kwana 60 ne kaɗai a matsayin wani abu na rashin adalci wanda kuma ba za su amince da shi ba. So amma a wani ci gaban daban, ƙasar Iran mahukuntanta suna samun gagarumar nasara a biyo bayan koran dubin dubatar bakin haure da suke cikin ƙasar, wanda hakan ya ayyana karyewar tsaro a cikin birnin, ta inda ake haɗa baki da ƙasar da 'yan da bakin tare da kuma wasu maci amana ƙasar, inda ake farmakar manya-manyan dakarun ƙasar, inda a baya bayan nan ma aka kama wani fitaccen sanannen malami a ƙasar ta Iran wanda ya zauna a ƙasar tsawon shekaru 15, ake mutunta shi da martaba shi a matsayin kallon sanannen babban malami. Sai dai a halin yanzu ta bayyana yana daga cikin manya-manyan kusoshi masu leƙen asiri na ƙungiyar Mossad, inda a halin yanzu ƙasar ta Iran ta aike da shi zuwa gurin da ba a dawowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau muna 4 ga watan Julai 2025. Wannan rahoton yana maganan Jamhuriyar Musulunci ne Iran take maganan ƙungiyoyin musulmai na duniya da ƙungiyoyi kowane iri su yi gaggawan kawo wa 'yan Gaza taimako. Talakawan Falastinu suna cikin wani mawuyacin hali, jama'a. Kun san ita Iran yanzu an tsagaita wuta, kaman kai ne a ɗaure ka, sai a jefa ka a cikin kogi, sai a ce kar ka jiƙe. To ita Iran yanzu an yi sulhu da ita, a zahirance ba ta da hurumi, kuma ko a addini ko me za a yi yanzu ba za ta kai ɗauki ba, saboda in ta kai ɗauki zai zamana ta saba alkawarin da aka yi na sulhu, kuma Allah zai iya karya ta dan wannan. To shine duk da haka dai ta ga tunda ba za ta iya kai hari ba cikin Isra'ila, tunda ana maganan tsagaita wuta, sai jira Iran take su ƙara tsokano ta, nan ne za ta huce fishin wannan abin da ake wa 'yan Gaza. To shine take maganan cewa musulman duniya da ƙungiyoyi a yi gaggawan taimakon 'yan Gaza, suna cikin wani mawuyacin hali. Yanzu ku duba, ina Saudi Arabia, ina Qatar, ina Oman, ina Dubai, ina Turkiya, ina ƙungiyan Imarat, ina sauran ƙasashe? To ga musulmai 'yan Gaza, musulmai ne ahalis sunna, suna cikin mawuyacin hali, yunwa, ba abinci, kashe su ake kullum, ana cin zarafinsu, ana yi wa ƙananan yara fyaɗe, ana yin luwaɗi da maza, ana yin zina da matan aure, ana zina da ƙananan yara, wasu da zinan ake kashe ƙananan yara. Yarinya 'yar shekara 3, Yahudawan nan hesu yi zina da ita. To Iran tana kallo, ba abun da za ta yi saboda wancan sulhu da aka yi. To take kira ga wa'innan ƙasashen tsinannu 'yan iska Yahudawan su ma su kawo wa 'yan Gaza ɗauki. To inda gaske ne, me zai hana su kai ɗaukin? Inda nake gaya muku, wa'innan ƙasashen duk Yahudawa ne. Yanzu da aka gargaza Isra'ila, kwana ɗaya, biyu, uku, Dubai ta yo jirgi na kaya ta kawo musu ɗauki, Saudiya ta aika, Dubai ta aika, Imarat, kowa ya aika wa Isra'ila ɗauki. Kuma daga baya muka gano ba ma ɗauki ba ne da kayan asibitin da suka yi ƙaryan shi suka kai, makamai ne suka kai wa Yahudawa, kuma gwamnatin Musulunci, kuma da dukiyar musulmai. Shi yasa ku masu zuwa aikin haji, ku tattara dukiyarku ku je ku juye a Saudiya, su kuma su tattare su ba wa Yahudawa a kashe musulmai yan uwanku. Wallahi aikin hajin nan ma mu mun kusa mu daina zuwan shi, na rantse da girman Allah. Ku duba halin da yan Hamas suke ciki. Ƙasa suke ɗiba suke ci, su ci su mutu, su ƙi cin ma su mutu. Amma duk ƙasar Musulunci me ce ba ma me ce muku sannu, me ce musu sannu ma babu, bare ya taimake su. Amma ana taɓa Isra'ila, da ka ga ɗaukin da Musulunci suke kai musu.
Munafukan banza, munafukan wofi, 'yan iska Larabawa. Dama almunafiquna wal munafiqatu, munafikai maza da munafikai matan nan da kuma Allah ya ce iza ja'a kal munafiquna da wa mimma haulakum min al-a'rabi munafiquna wa min ahli Madina. Allah ya san Larabawan nan tsinannu ne, shi yasa ya ce wa ma'aiki, ya Rasulullah, a cikin ka akwai munafikai tsinannu. To har yanzu akwai munafikai cikin Larabawa, 'yan iskan banza. Allah, abin takaici, abin kai Allah.